Kamar yadda kuke gani, wannan matashiyar 'yar asalin jihar Gombe ce, kuma ita ce ta farko da ta fara wakiltar ƙasa baki ɗaya, wato Najeriya, a musabaƙar Alƙur'ani ta duniya wanda ya gudana a ƙasar Jordan. Kamar yadda kuke gani, ita dai sunanta Hafiza Hajara Ibrahim Ɗan Azumi, sannan kuma ta yi nasarar zama ta ɗaya a cikin waɗanda suka fafata wannan gasa. Yanzu haka dai Hafiza Hajara Ibrahim Ɗan Azumi ta yi nasara inda ta zo da maki na ɗaya, kuma da kuke ganin ta 'yar asalin jihar Gombe ce, kuma ita ce mace ta farko da ta fara wakiltar Najeriya a musabaƙar Alƙur'ani ta duniya wanda ya gudana a ƙasar Jordan. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya yi mata albarka, Ubangiji Allah ya sa karatun Alƙur'anin nan ya albarkaci ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa ya zama sanadi na saukewa da kuma tsadar rayuwa da muke a ciki. Ubangiji Allah ya sa ya kawo mana zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kawo mana kwanciyar hankali, ya ba mu shuwagabanni na gari, ya haɗa kawunan mu. Amin summa amin.